وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin al-Imam al-Bukhari da ke nan Rijiyar Zaki a wannan gari na Kano, a wannan yammaci na Laraba, yau 5 ga watan Jumadal Ula, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1441, wanda kuma yake daidai da 1 ga watan 1 miladiya ta 2020. A wannan majalisi wanda muke karatu a cikin littafin nan mai suna Alwabilus Sayyib wa Rafi'ul Kalim Tayyib, wallafar babban malamin nan Shaykhul Islam Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakr ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 140 daidai cikin wannan littafi na za mu tashi fasali na 41, الفصل 41 في ذكر الضيف إذا نزل بقوم. Fasali na 41 wanda yake magana akan abinda baƙo zai ambata ko zai faɗa na zikiri yayin da ya sauka ga wasu mutane suka ciyar da shi. An Abdullahi ibn Busrin qala: نزل رسول الله صلى الله عليه وسلم على أبي فقربنا إليه طعاما، ثم أتي بشراب، فقال أبي: ادعو الله لنا، فقال: اللهم بارك لهم فيما رزقتهم واغفر لهم وارحمهم. رواه مسلم. An karɓo daga Abdullahi ibn Busr, Allah yarda da shi, ya ce: nazala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ala abi, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo wajen mahaifina a gidansa. Faƙarrabna ilaihi ta'aman, sai muka kusantar masa da abinci. Thumma utiya bi sharabin, sannan aka kawo masa abin sha. Faƙala abi, sai bana ya ce: ud'u Allah lana, ka yi mana addu'a. Faƙala, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce: Allahumma barik lahum fi ma razaqtahum, ya Allah ka sanya albarka cikin abin da ka azurta su da shi, waghfir lahum, ka gafarta musu, warhamhum, ka ji kansu. Rawahu Muslim, Muslim ya ruwaito shi. Wa an Anas anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam jaa ila Sa'ad ibn Ubada. Karbo daga Anas, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo wajen Sa'ad ibn Ubada. Faja'a bi khubzin wa zait, sai Sa'ad ibn Ubada ya zo masa da gurasa da kuma mai. Fa'akala, ya ci. Thumma qala qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: afṭara indakum as-sa'imun, masu azumi sun yi buɗe baki a wajenku, wa akala ta'amakum al-abrar, mutanen kirki sun ci abincinku, wa sallat alaikum al-mala'ika, mala'iku sun muku addu'a. Rawahu Abu Dawud, Abu Dawud ya rawaito shi. Wa an Jabirin qala: sana'a Abu al-Haytham ibn Tayyihan lin-nabiy sallallahu alaihi wasallam ta'aman. Wani sahabi wanda ake ce masa Abu al-Haytham ibn Tayyihan ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam abinci, to ya haɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam abinci. Faɗa Annabi sallallahu alaihi wasallam ashabahu, ya gayyaci Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. Falamma faragu, yayin da suka gama cin abinci, qala, sai ya ce: athibu akhakum, ku sakan kawa ɗan uwanku. Qalu: ya Rasulullahi, wa ma ithabatuhu? Suka ce: ya ma'aikin Allah, menene sakan ka masa? Qala: inna ar-rajula idha dukhila baytuhu fa ukila ta'amuhu wa shuriba sharabuhu fad'u lahu, fadhalika ithabatuhu. Ce idan mutum aka shiga gidansa, aka ci abincinsa, aka sha abin shansa, to ku masa addu'a, wannan shine saka masa. Abu Dawud ya ruwaito shi. Wannan fasli, kamar yadda muka gani, yana magana akan yayin da mutum zai bakunce ka a gidansa, ya yi maka abinci ka ci, ka maka abin sha ka sha, to ana so a sunnance ka yi masa addu'a. Wannan addu'ar da za ka yi masa sunna ce ta manzo sallallahu alaihi wa sallama da za ka samu lada a kanta, kuma.
Wala Allah a dalilin wannan addu'ar taka Ubangiji subhanahu wata'ala shi kuma ya ƙara masa yalwa a cikin dukiyarsa, ya masa albarka a cikinta. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kasance yakan ziyarci sahabbansa a gidajensu, wato yakan ziyarci sahabbansa a gidajensu. Mutane da sahabbai da dama an rawaito mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai musu ziyara a gidajensu. Aisha radiyallahu ta'ala anha tana cewa da wahala rana ta hudo ta faɗi ba Annabi sallallahu alaihi wasallam bai zo gidanmu ba. Yana yawan zuwa gidan Sayyidina Abubakar, ya je gidan Sayyidina Ali kamar da aka sani, ya je ya same shi da yarsa Fatima radiyallahu ta'ala anhuma. Ya ziyarci Jabir ibn Abdullahi a gidansa, mun ce Jabir ya gayyace shi gidansa, ya kuma ansa gayyatarsa. Yana zuwa gidan Ummu Sulaim, yana zuwa gidan Ummu Haram bintu Milhan har ya ci abinci a gidanta ya bacci. Yana ya ansa gayyatar Itban ibn Malik lokacin da ya gayyace shi ya je ya masa sallah a wani mahalli a gidansa inda zai riƙa yin sallah saboda bakanta da ba zai iya fita masallaci ba. Ya ansa gayyatar Jabir ibn Abdullah shi da ya gayyace shi cin abinci. Ya ansa gayyatar wani mahauci a nan Madina, ya yanka masa dabba, ya masa girki, ya je shi da sahabbansa. Irin suna nan da dama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ziyarci gidajen sahabbansa, ya kuma ci abinci a gidajensu a wasu lokuta, lokaci shi da Sayyidina Abubakar da Umar, lokaci da wasu daga cikin sahabbai. To wannan yana da ɗaya daga cikin lokutan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ziyarci wasu daga cikin sahabbansa. Shine hadisin da Muslim ya ruwaito daga Abdullahi bin Busur. Abdullahi bin Busur sahabi ne, ya samu zama da Annabi sallallahu alaihi wasallam amma ɗan lokaci kaɗan, suhbar sa ba ta yi tsawo ba. Mahaifinsa Busur Almazini Alqaisi Almazini As-Sulami yana daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda suka samu sharafin ziyarar Annabi sallallahu alaihi wasallam gidansu. Abdullahi bin Abi Busur Almazini yana daga cikin sahabban da suka mutu da ƙarshe-ƙarshe, min akhirin sahabati mautan fi Sham. A Sham shine sahabin ƙarshe da ya mutu a Sham, ƙasar Sham, a Hims. Ya zauna a cikin garin Hims a ƙasar Syria a yanzu. Ya mutu shekara 88, yana shekara 94. Wasu kuma suka ce ya mutu shekara ta 96, yana da shekara 100, kamar yadda Abu Nu'aym a cikin Kitabul Ma'rifa, Ma'rifatu Sahaba, ya kawo cewa ya shekara 100 a duniya, ya mutu a shekara 96. So shine akhiru sahabati mautan bisham, ƙarshen sahabbai da ya rasu a garin Sham. To shine yake bada wannan labarin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo gidansu. Akwai saɓani a cikin ruwayoyin wannan ruwaya ta Muslim, ba shi kadai ya ruwaito ta ba, Abu Dawud ya fitar da ita, Ahmad, Tabarani a Kitabud Du'a, Ibn Abi Asim, Ad-Darimi, Al-Baihaqi fi Sunan al-Kubra, Al-Hakim fi al-Mustadrak, tafai da dama sun fitar da wannan ruwaya. Dalilin zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo daban-daban a cikin ruwayoyin, sun yi bayani daban-daban wajen sababin ziyartarsa. Wasu ruwayoyin su ce mahaifin shi Abdullahi, shi Busur ibn Abi Busur, shi ne ya gayyaci Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa ya zo gidansa ya ci abinci. Shi ya kawo shawara ga mahaifiyar shi Abdullahi, Ummu Busur, cewa me zai hana ba za mu shirya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam abinci mu gayyace shi ba. Wannan ruwaya ta zo a cikin littafin Musnad Ahmad, Sahih Ibn Hibban da Sunan Darimi da Mustadrak na Al-Hakim. A wasu ruwayoyin kuma ya zo cewa ita mahaifiyar ce ta kawo shawarar cewa me zai hana su yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam abinci su gayyace shi. A wata ruwayar kuma shi ɗan ne da kansa. A wata ruwayar kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya zo wucewa ta gidan, ta gaban gidan suna zaune, Suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai suka yi masa tayi cewa ya tsaya gidansu domin su ba shi shirya masa abinci. Wannan ruwayar ita ma tana nan, ta zo a cikin Kitabud Da'awat da Kitabul Sunan al-Kubra na Baihaqi da Kitabu Sahih Ibn Hibban, duk sun zo da wannan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo wucewa ne, ya same su a zaune a ƙofar gida, da shi dan da uban, Abdullahi ibn Busr da mahaifinsa. Suka yi masa tayi ya tsaya ya ci abinci, kuma ya tsaya ya karɓi wannan tayi nasu. Imam Ahmad ya rawaito ruwayar da anan ta zo muktasara, wato a taƙaice, ba kawo ta duka ba. Da shi kansa Muslim a ruwayar tafi wannan, tafi dan wannan tsayi, amma Imam Ahmad shi ya fi kawo ta cikakkiya. Shi Abdullahi bin Busr yake cewa mahaifina ya aike ni gurin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya ce da ni: "Ud'uhu ila ta'amin", je ka gayyato mana shi ya zo mu ci abinci. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya gaya masa, ya ansa gayyata ya taho. In ji shi Abdullahi bin Busr, ya ce Annabi muka taho tare da shi. Yayin da na ga mun matso kusa da gida, sai na ƙara sauri, na zo na gaya wa iyaye na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam gashi nan tafi. Suka fito ƙofar gida, suka tari Annabi sallallahu alaihi wasallama, suka yi masa maraba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga gidan, suka kawo masa wato shimfiɗa mai laushi, suka shimfiɗa masa. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna. Sannan sai mahaifin shi Abdullahi bin Busr ya ce wa mahaifiyar Abdullahi, wato matarsa, ya ce da ita: "Hati ta'amaki", je ki ka abincin da kika tanadar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shine ta je ta kawo wani kabaki wanda yake kunshe da wato gari da aka nika da ruwa da gishiri da dabino da sawiq, wato niƙaƙƙen gari aka kwaɓa shi aka yi kamar talgensa, da dabino, wata ruwaya da hais, wato dabino wanda ake haɗa shi da cikui da kuma abin nan mai a kwaɓa shi. To da aka kawo Annabi sallallahu alaihi wasallama aka aje masa. Shine da aka aje gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce da su: "Khudhu bismillahi min hawalaiha wa dharu dhirwataha." Ku yi bismillah, ku ci, kowa ya ci gabansa, amma kar ku ci tsakiyar, kar ku riƙa ciwo tsakiyar abincin. Fa innal barakata fiha, na albarka take sauka. Kar ku kwashe nan, ku riƙa ci daga gefe gefe, za ka sai ku daɗe kuna ci, saboda zai ta haɓaka, kuna ci kamar ba kwa ci. To shine Abdullahi bin Busr yake cewa muka ci tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa fadala biha fadla, har ma muka yi saura, muka ci muka ƙoshi muka rage. Sannan sai shi lokacin da Annabi ya zo fita, sai shi abin nan Busur ibn Abi Busur, shi mahaifin, ya zo ya kama linzamin taguwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zo akan wata taguwa baiza, wata taguwa fara. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, afwan, alfadara, ba taguwa ba, alfadari, alfadara fara. Annabi ya zo akan ta, sai ya kama taguwarta, abinda ya kama taguwar ita alfadarar, sai yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam: "Kai mana addu'a." To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu wannan addu'a, ce: "Allahumma barik lahum fi ma razaqtahum waghfir lahum warhamhum." Allah, kai musu albarka cikin abin da ka azurta su da shi, ka gafarta musu kuma ka jikin su. To wannan ita ce kissar kamar yadda ta zo a cikin littafai kamar Musnad Imam Ahmad. Haka nan a cikin Sahih Muslim ma ta zo fiye da haka. Shi anan Ibn al-Qayyim ya takaita ta saboda buƙatar sa kawai ya kawo addu'a: "Allahumma barik lahum fi ma razaqtahum waghfir lahum warhamhum." Wannan shine abin da ya zo a cikin wannan littafi. Akwai a cikin ruwayar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙa cin dabinan, yana cin dabinan, sannan kuma yana saka ƙwallon dabinan tsakankanin 'yan yatsunsa biyu, bayan 'yan yatsunsa biyu, as-sababatu wal wusta, wato manuniya da ta tsakiya, da yatsansa na tsakiya. Maimakon ya sa hannunsa a baki ya ciro da ƙwallon dabinan, To yakan sa shi a nan, ya furzo shi akan tsakankanin yatsunsa guda biyu, as-sababatul wusta. Na san wanda suke waje ba za su gaya ne ba. Ce wannan ita ce sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen cin dabino. Yana cin dabino, in ya sa dabino a baki baya bin saka yatsunsa ciki ya ciro ko ya saka ƙwallon a tafin hannunsa. Yakan furzo shi a nan tsakankanin yatsunsa biyu, as-sababa wal wusta. In ya surzo su a nan sai ya jefar da shi ƙasa. Kaga bai sa yawu a nan ɗinsa ba. Don haka ko ana ci dan ya saka hannunsa ba za a ji cewa da yawu ya da cewa yawun Annabi sallallahu alaihi wasallam albarka ne, albarka ne, ana marmarin a samu ma. To amma dan ya bawa al'ummarsa tarbiya, ya saboda al'ummarsa su koyi wani abu na tsafta. Saboda maimakon ya riƙa tsoma hannayensa bi cikin bakinsa don ya fito da ƙwallon dabino akan tafin hannunsa, sannan kuma ya kuma mayar da hannunsa cikin kwanan dabino. To wannan idan kana ci da mutum yana irin haka, wataƙila ka ji ƙyanƙyamin abin da yake yi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son duk wani abu da za a yi mutum ya nuna wayewa, ya nuna tsafta, ya nuna gidadanci. Saboda haka sai ya furzo shi da bakinsa akan tafin hannunsa. Abinda yana cewa Almulla alal qari cikin Mirqatul Mafatih yana cewa da a hagu yake tofo shi haka sai ya jefar da shi, duk da cewa babu wani nassin da yake nuna cewa a hagu ne ko a dama. Shi dai yana ganin kamar a hagu ne haka, in ya toho shi haka sai ya jefar. Wannan shine sunna. Baya ga wannan maganar mayar da hannu ciki, har ila akwai ma maganar sallama. Wataƙila ana cikin cin wani zai zo ya sallama, ka ɓata tafin hannunka, ya zo mai kama hannu ka kama shi aka, kaga za ka sa masa abin da wataƙila ba zai so ba. To kaga duk akwai kiyaye waɗannan ladubba. Saka wannan ita ce sunna ta cin dabino. Mutum nawa ne yake yin wannan sunnar? Kana Allah Allah ka haɗe ka ƙaro yaushe za ka. To wannan ita ce, ya bai kawo lafazin ba, amma akwai shi. Akwai anaku? Oh, to dina wani ya da kuma akwai? To ƙara shi masu taƙiƙin ne su ƙara, amma al'asulu shi Ibn Qayyim ya takaita shi ne. To wa zai karanta mana yadda yake a ciki? To bismillah. To ga majabaki. A ba shi ya karanto kawai, ina ce ba sai ka abin nan ba. Bismillah. A kawai ba shi ya karanto iya gurin.
بن بسر قال: نزل رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم على أبي فقربنا إليه طعاما ووطبة.
Wa watbatan.
وطبة.
Watba
نعم.
shine muka kusanto masa da abinci da kuma salka ta nono.
نعم. فأكل منها.
Fa'akala minha, ya ci daga wannan dabino.
ثم أتي بتمر.
Sannan aka kawo masa dabino.
فكان يأكله ويلقي النوى ويلقي النوى بين إصبعيه.
Wa yulqi Sai ya zan yana ci yana kuma jefar da ƙwallon tsakanin 'yan yatsunsa biyu.
نعم. ويجمع السبابة والوسطى.
Yana haɗa sababa da wusta, su ne waɗannan 'yan yatsun manuniya da ta tsakiya. Shi ne sai ya tofa shi akan wannan, sai ya furzo shi akan nan, sannan sai ya jefa.
قال شعبة: هو ظني وهو فيه إن شاء الله إلقاء النوى.
Wannan shi Shu'ba shine mai ruwayar hadisin. To a wannan ruwayar yake cewa haka dai nake tsammani, a cikin ruwayar akwai maganar furzo shi wannan ƙwallon dabino akan abin nan. A wannan a ruwayar Muslim, bayan ya kawo wannan sai ya kawo wasu wani sanadin na Shu'ba wanda aka ruwaito shi ta hanyar Yahya ibn Hammad da kuma Ibn Abi Adi daga Shu'ba ba tare da shakka ba.
ثم أتي بشراب فشربه.
Sannan aka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam abin sha ya sha.
ثم ناوله الذي عن يمينه.
Sannan ya miƙa ma wanda yake hannunsa na dama, wato bayan ya gama sha sai ya miƙa ma na dama, wanda dama ita ce sunna.
Aka kawo abin sha mutum ya sha, to na damansa shine fi cancanta ya bawa, sai dai in shi ya haƙura a bama wanda yake hagu, amma shine a haƙu.
قال فقال أبي وأخذ بلجام دابته.
Yawa, sai Sai lokacin wani annabi ya zo fita, bayan ya gama cin abinci ya zo fita, sai ya kama linzamin abin nan dabbar annabi sallallahu alaihi wasallam, ita ce bagla din da ya zo a kai, ya ce da shi ud'u Allah lana, kai mana addu'a.
الله تعالى. نعم. فقال اللهم بارك لهم فيما رزقتهم واغفر لهم وارحمهم.
To anan za mu ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu addu'a, kuma addu'a ce wacce take ta ƙunshi alkhairin duniya da lahira.
Masu wannan hashen nan Waqfa sai suka fassara ta da alhais.
Eh. A alwati'a kenan, akwai ruwa da ta zo da alwati'a.
Nan alwaqfa din sai
A'a, alwati'a ita ce suka fassara ta da alhai abin nan, amma as-sahih min ar-ruwaya shine alwatba din. Akwai maganganu akan kalmar watba ɗin, ta zo da wati'a a wasu nusakh na Muslim, amma dai yawancin nusakh din Muslim tana zuwa ne da watba bil waw, wata kuma ta zo da ratba. Wani wasu ruwayoyin kama a Nasa'i, Sunan Nasa'i, ta zo da wati'a. To wata wati'a din ita ce aka fassara ta da alhais. So wannan fassara ba ta watba din bace. Yawa. Saboda ba wannan ne issue ɗin ba, shi yasa ba mu tsaya magana akan sa ba. A nan za mu ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu addu'a, kuma addu'a ce wacce take jama'at khairai duniya wal akhirah. Ya roƙa musu Allah subhanahu wataala ya musu albarka a cikin abin da ya ba su na arziki, wanda wannan shine a hakikanin arziki, Allah ya ba mutum abin da yake mai albarka. A duk yawan abu in Allah ya baka shi, in bai masa albarka ba, to zai zama maka alaƙaƙai a rayuwarka ta duniya, ballantana kuma aka je lahira. Amma abin da Allah ya baka, ko mun ƙanƙantarsa, in ya maka albarka a cikinsa, to sai ka ga ya zama maka alkhairi na duniya da lahira. Wasu suna zaton cewa in aka ce albarka ana nufin abun ba zai ƙare ba. Zai iya yiwa ya ƙare. Da albarka tana nufin haɓaka, haɓakar abu. To haɓakarsa tana iya za haɓaka ce hissiya, tana iya zuwa ta zama ma'anawiya ce, tana iya zama ta zama haɓaka ce da zai ta ƙaruwa, wannan ita kanta albarka ce. Tana iya zama kuma haɓaka ce ma'anawiya, wato Allah subhanahu wataala ya baka dukiyar da zaka mutu ka ci gaba da samun alherinta bayan ka koma ga Allah, saboda ka yi abubuwan da zaka je lahira kana morar su anan, kana morar ladan su a nan duniya. Kaga wannan albarka ce tafi da ta karuwa, wadda da ka rasu ta zama ta magada, kenan ka tafi baka da komai kuma a gurin Allah. Abinda ka ci, ka sha, ka yi sutura da shi, ka gina gida, ka hau mota, shi kenan iya rabanka kenan a ciki. To kaga ashe haɓakar ma'anawiya din ita ce aka fi buƙata. Wato Allah ya baka dukiyar da za ta zama maka alkhairi rayuwarka ta duniya da ta lahira, ka assasa alkhairi da ita. Shi yasa wasu su suka fahimci kawai in aka ce ba albarka, kawai kaga dukiyar tana karuwa shine albarka. A'a, wannan wani ma'ana ne na albarkar. Idan yanzu tana karuwa ta hanyar da ta dace, wani ɓangare ne na albarkar, amma kakka fahimci iya nan albarkar take. Mafi girman albarka kuma mafi alkhairinta shine ya zanto wannan dukiya har bayan rasuwarka kana morarta. Wannan ita ce tafi kowace wacce albarka albarka. Tafi albarka kawai ta yi ta haɓaka, wanda in ka rasu shikenan, in ka fi kowa dukiya a duniya, in dukiyarka ta kai ta ƙaruna, in ka riga ka mutu shikenan, ka mutu ka batta kenan, ta zama ta magada, kuma ana bin ka bashin tambayoyi ranar gobe kiyama akan ta. Kaga wannan ba shine albarkar da ake tunani ake buƙata. Zan albarka wacce zaka aikin alkhairi da ita, ko bayan ka mutu wani alkhairi ya tabinka. Zaka ga wani akwai lokaci da Allah ya bashi dukiya yayi ayyukan alkhairi, ko daga baya ya zo bai da dukiyar, ayyukan alkhairin suna nan, to wannan dukiyarsa tana nan mai albarka ce, ba ce dukiyarsa ba ta yi albarka ba. So haka wannan shine abin da ake nufi da albarka, ce Allah ya ba mu arziki mai albarka. To wannan shine abin da ake nufi. Annabi ya musu addu'a Allah ya sanya albarka a cikin arzikinsu. Kaga wannan addu'a ce ta duniya da ta ƙunshi duniya da lahira. Sannan ya nemi musu gafara, ya nemi musu rahama.
Da su ne abin da bawa yake hankoran samu a wajen Ubangijinsa, samu gafara, ya samu rahamarsa, da rahamarsa ta ƙunshi shiga aljanna da kuma ni'imomin da Allah ya tanadar masa a cikin gidan aljanna. To kaga wannan addu'a ce da ta ƙunshi komai da mutum yake buƙata. To a nan wani zai iya cewa, to a nan shin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu, sun nemi Annabi ya musu addu'a ne dan sun bashi abinci? Gashi bayan ya sun bashi ya ci ya ƙoshi, sai suka ce, ya Rasulullahi, ud'u Allah lana, kai mana addu'a. To shin za mu ce saboda sun kirawo shi ya ci abincinsu suka roƙe shi addu'a kamar biyan su zai yi? A'a, wannan ba za mu yi wannan mummunan zaton ba. Ba za a yi wa sahabbai irin wannan zaton ba cewa addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam li muqabalati ihsan ne, dan sun yi masa mai abin alkhairi to bari ya biya su. Wannan ba wanda zai yi wa sahabbai irin wannan zato, domin sahabbai ashabul karam ne wal muru'a, mutane ne da suke ɗauke da karamci, suke da mutunci. Wannan kawai min babu talabin lutfi, suna neman wani lutfi ne, ganin cewa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da su, wanda kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan nema wa dukkan wani wanda ya buƙaci ne irin wannan addu'a ya masa. To yanzu gashi a gidansu, kaga wata dama ce ta su roƙe shi abin nan. Kuma da a ce biya ne, da yana gama cin abinci su ci to yi mana addu'a. Amma kaga ba su yi magana addu'a ba sai ma da ya fito zai tafi, har ma sai da ya zo zai kama abin nan ɗinsa, dabba sai ya hau, sannan ma shi batun a yi masa addu'a ɗin ya taso. Haka ba batar addu'a ba ce ta sa suka kirawo shi. Inda batun addu'a ce, yana gama cin abinci sai ce to a yi addu'a, ce to ai sai a yi addu'a ko. To wannan ba shi ya kawo haka ba. Saboda haka wannan da shi ne.
Wannan addu'a khususiya ce.
Kamar ya khususiya? Ban gane khususiya.
Misali, tunda tambayar da aka yi, ita addu'ar sun nema ne saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da su, shi musu addu'a. Misali, baka gayyaci wani malami ya ci abinci.
A'a, gashi a babin, ai babin ma akan wanne yake magana ko? Fi dhikri dhaifi ina nazala bi qaumin. Ai kansa ma muke magana cewa sunna ce in ka je gidan mutane ka ci abinci, to kai musu wannan addu'ar. Ba wai sai ma sun nema ba, kai in kai kayi sunna, amma in su sun kira ka ne dan addu'ar kuma ai kaga ya zama wanda wani abu. Amma kai yana daga cikin sunna kai musu, sawa'un sun ce kai ko su ce kai ba. Kai ba ce akai ba, kuma ba wannan babu laifi, yana nuna maka babu laifi mutum ya nemi addu'a gurin wanda yake ganin in yi addu'a Allah zai karɓa. Ka gane, tunda Annabi bai ce ba kai ya kake neman addu'a. Annabi bai masa inkari ba, ya yadda da abin da ya yi na cewa yi mana addu'a. Annabi ya yadda da abin da ya tambayar da ya kuma ya masa addu'ar. Sauraka babu laifi shi mai gida ya ce a yi masa addu'a, ya kuma sunna ce ka yi masa addu'a ko ya nema ko bai nema ba. Wannan shine abin da ake nufi.
Mutum salihi, ka kyautata mai zato, ka kira shi ne, in ya ci abincin za ka kuma kana da buƙatar ka ce ma addu'a.
A'a, kai me yasa za ka yi dan wannan? Me yasa tun farko za ka yi dan kawai addu'arsa? Ka yi wani abu na karamci. Akwai abin da ake cewa karamci. Allah ya ba kana so ka kyautata ma wani, ka nuna masa ƙauna, ka gayyace shi ki zo a ci abinci. Amma kakka ce idan yana addu'a ana ansa, to za ka yi masa abinci don ya maka addu'a. Kaga ya zama kawai kai ma wani abu ka nema, ba wai karamcin ba ne. Shi yasa aka kore wa sahabbai wannan, cewa ba za a yi zaton cewa sahabbai kawai, sahabi kawai shirya abinci ba dan kawai ya girmama Annabi bai masa karamci, a'a, dan kawai ya samu addu'a sa. Amma in abin ya zo kuma ya ga zai masa addu'a, ya nema ya masa addu'a, wannan daidai ne. Kuma shi ma salihin in ka gayyace shi, in har salihin ne zai maka addu'ar, ba sai ka roƙa ba. Ba buƙatar sai ka roƙa. A'a, ba wani girki ba, zai maka addu'a. Wa an Anas anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam jaa ila Sa'd ibn Ubada fa jaa bi khubzin wa zaitin. Naji kai anaka kana cewa bi zaitin, ni ana babu wa bi zaitin. Fa jaa bi khubzin wa zaitin.
Ya zo, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je wajen Sa'ad ibn Ubada. Sai Sa'ad ibn Ubada shine sayyidul Khazraj ko? Sa'ad ibn Mu'adh sayyidul Aus. Sa'ad ibn Ubada shine sayyidul Khazraj. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je gidansa. Imam Ahmad ya rawaito mana kissar yadda take da tsawonta, yadda abin da ya faru. Dan anan shi ma ya takaita mana kissar kamar da zo a cikin Sunan Abi Dawud, amma a cikin Musnad Imam Ahmad ta zo da tsawonta. Wannan sanadin da yake gabanmu na ruwayar Anas da ya kawo ta Sunan Abi Dawud, akwai abin nan, akwai inqita'i a cikinta. To amma ruwayar sahihiya ce, tana da cikin Musnad Imam Ahmad, tana na cikin Musnad Imam Ahmad ta hanyar Ma'mar an Thabit an Anas. Ma'mar an Thabit an Anas yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya zo gidan Sa'ad ibn Ubada, shine shugaban kabilar Khazraj, babbar kabila ta Madina, ta Larabawan Madina. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo masa ziyara gidansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Sai Sa'ad ya ce wa alaikum assalam wa rahmatullah. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ji ansawar ba. Ya sake ce assalamu alaikum wa rahmatullah, shi kuma sai ya ƙara ansa masa ƙasa ƙasa, wa alaikum assalam wa rahmatullah. Annabi bai ji ba, kuma da gangan yake ansawar da ƙarfi, sai ya ansa ƙasa ƙasa. Annabi har yayi sau uku, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ji an ansa masa bai, kuma ansa ƙasa ƙasa, Annabi bai ji ba. Sai Annabi ya juya ya tafi, don daman haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake in ya sallama sau uku ba ansa masa ba to zai tafi. Haka aka yi sallama uku ba ansa masa ba sai ya tafi. To shine sai Sa'ad ibn Ubada sai bi bayansa, ya bi bayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, bi abi anta wa ummi, ce ya manzan Allah, mahaifina da mahaifiyata fansa ne gare ka. Duk sallamomin nan da kake yi babu wacce kai sai a cikin kunne na, wato duk ba wacce ban ji ba, kuma duk sallamar da kai na mayar maka da ansarta, amma yadda zaka ci ba, na yi ƙasa ƙasa. Saboda me? Saboda ya ce saboda ina son ahbabtu an astakthira min salamik wa min barakatika, so nake in samu sallamar ka da albarkar ka mai yawa. Wato addu'ar da Annabi yake ce masa assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh, wannan sallamar da ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan abin sallamar ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ita yake so ya tai masa da yawa. Saboda yana roƙa masa aminci daga Allah da rahamar Allah. Shi yasa sai an sa masa ƙasa-ƙasa dan ya ƙara, shi kuma sai ansa. Bai ki ansawa ba, ballantana ya yi laifi, tunda ya ki ansawa ya yi laifi. To amma kuma ya ansa can ƙasa yadda Annabi zai ji ba. Annabi ya koma yake cewa Rasulullah, ai ba sallamar da kai face ina jin ka, sai dai naki ansa maka ne, ahbabtu an astakthira min salamika wa min albaraka, in samu sallamar ka in samu kuma albarka. To shine sai ya shigar da Annabi sallallahu alaihi wasallam gidansa, ya kawo masa abinci, ya kawo masa dabino da abin nan da zabib, ya kawo masa zabib. Zabib ya kawo masa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci zabib, ya gama, shine ya masa wannan addu'ar, shi aftara indakum as-sa'imun wa akala ta'amakum al-abrar wa sallat alaykum al-mala'ika. To aftara indakum as-sa'imun, masu azumi sun yi buɗe baki a wajenku, wa akala ta'amakum al-abrar, mutanen kirki sun ci abincinku, wa sallata alaikum al-mala'ika, kuma mala'iku sun yi muku salati. A nan wannan jumla ce khabariya, amma al-muradu biha addu'a, kamar labari ne amma kuma addu'a ce. Afsara inda kuma sa'imun, masu azumi sun ci abincinku, wannan kamar labari ne. Mutanen kirki sun ci abincinku, wannan ma kamar labari ne, amma kuma abinda ake nufi da wannan labarin shine addu'a. Addu'a ake nufi, kamar yana musu addu'a Allah ya sanya ciyar da mutanen kirki da masu azumi da mutanen kirki a hannunku, ya zan dukiyarku ta zama dukiya ce da waɗannan mutanen kirki za su amfana da ita, su ci daga hannunku su sha a wajenku. Wannan shine abin da yake nufi da Aftara indakum as-sa'imun. Yana musu fatan Allah ya sanya dukiyar nan ta zama dukiya ce da masu azumi za su yi buɗe baki da ita, mutanen kirki za su ci daga cikinta, haka nan mala'iku su yi musu addu'a dalilin haka. Saboda haka khabar ne bi ma'anar du'a, kamar da mutum ya mutu akan ce rahimahullah. Rahimahullah addu'a ce, amma sigar ta sigar labari ne, kamar ka ce Allah ya masa rahama, kana nufin Allah ya yi masa rahama. To a nan ma kana nufin masu azumi su yi buɗe baki da wannan dukiyar. Saboda haka kaga ashe ba wai sai masu azumi ne za su faɗa ba, domin ka ce ana nufin mai azumi in ya zo ya ci, na'am, yana daga cikin abin da mai azumi zai iya faɗa, wanda ya zo idza aftara inda qaumin qala aftara indakum as-sa'imun. Amma wannan zai iya kasancewa lokacin azumi da babu lokacin azumi, saboda addu'a ce da kake yi wa mai wannan dukiya, Ubangiji ya sanya dukiyarsa dukiya ce da zai riƙa buɗe baki ba wa masu azumi su yi buɗe baki da ita. Kaga ba wai lalle sai a azumin za ka yi masa wani addu'ar ba, ka yi masa addu'ar tun kafin ma azumin ya zo, don Allah in ya karɓi addu'ar ne ya zanto ya mori wannan damar. Wa akala ta'amakum al-abrar, shi ma nan duk da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama duka ya cika ma'anar bar, babu wani abu na alkhairi da babu shi tattare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma kai da zaka tafi kana cewa wa akala ta'amakum al-abrar, ai ba kana tsarkake kanka ba ne. Tunda kai ba a san mutum ya tsarkake kansa, wala tuzakku anfusakum huwa alam biman ittaqa. Kar ku tsarkake kanku, ba ka cewa ni mutumin kirki ne na ci abincinka. A'a, shi yasa muka ce addu'a ake nufi, kana yi masa fatan ya zanto mutanen kirki su zanto suna cin abinci ta hanyarsa. Kaga wannan kyakkyawan fata ne. Saboda al'abrar, idan shi Annabi sallallahu alaihi wasallam albarru ne, ya kuma cika dukkan sifa ta mutumin kirki, kuma jam'i a nan zai iya zama jam'i ne kamar irin wanda Allah ce inna Ibrahima kana ummatan, shi kadai Allah kira sa al'umma, Annabi shi kadai kira kansa al'abrar. Amma ga waninsa ba zai zamo haka ba. Gani da kai da sauran mutane ba za su ce akala ta'amakum al-abrar muna nufin kanmu ba, mun zo mun ci abincinka mu ce to mu mutanen kirki mun ci abincinka. A'a, muna nufin Allah ya sanya abincin nan naka ya zama abincin da zaka ciyar da mutanen kirki da shi. To haka wannan shine abin da wannan jumla take nufi. Saboda addu'a take nufi. An fahimta? To sai hadisin Jabir. To saboda shi ma wannan yana daga cikin addu'ar da za ka iya yi wa wanda ka je gidansa ko ya baka abincinsa ka ci. Kana iya masa wannan addu'ar ko ta farko ko wannan, duk kowanne kai kai sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai hadisin Jabir da yake cewa wasallat alaikum almala'ika, mala'iku sun muku addu'a. San salatin mala'iku shine addu'a, wallazi yusalli alaikum wa mala'ikatuhu, yana muku salati shi da mala'ikunka. Kuma mala'iku kullun suna yi wa mu'minai addu'a, rabbana wasi'ta kulli shay'in rahmatan wa ilman faghfir lil ladina tabu wattaba'u sabilaka wa qihim azabal jahim. Saboda mu'minai kullun, mala'iku kullun suna yi wa mu'minai addu'a. Saboda salatin mala'iku ga mu'minai shine yi musu addu'a. Saboda wannan addu'a ce kake yi masa ya dace da addu'ar mala'iku. Na'am. Sai hadisin Jabir. Hadisin Jabir, kamar yadda ya ce maka Abu Dawud shi ya ruwaito shi. Abu Dawud sai ya ruwaito shi. Sai dai hadisin yana da rauni, bai inganta ba. Amma dai hadisan da suka gabata duk suna ɗauke da abin da yake nunawa. Ma'anarsa shine duk wanda ya baku abinci kuka ci, ya baku abin sha kuka sha, ku masa addu'a. Kuma shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar a aikinsa, a aikace abin da ya koyar kenan. Saboda haka koda sanadin hadisin yana da rauni, sai dai ma'anarsa kusan shine abin da ya zo a cikin sauran hadisan da suka gabata. So sai fasali na gaba.
الفصل الثاني والأربعون في السلام. عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما أن رجلا سأل رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: أي الإسلام خير؟ قال: تطعم الطعام.
وتقرأ السلام على من عرفت ومن لم تعرف. متفق عليه. وقال أبو هريرة: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا، ولا تؤمنوا حتى تحابوا. أفلا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم؟ أفشوا السلام بينكم. رواه أبو داود. وقال عمار بن ياسر رضي الله عنهما: ثلاث من جمعهن جمع الإيمان: الإنصاف في نفسك.
من نفسك.
الإنصاف من نفسك، وبذل السلام للعالم، والإنفاق في
الإقتار. من الإقتار.
الإقتار. ذكره البخاري.
يا إساك، يا إساك. نعم. الفصل 42، فصلنا 42 في السلام، da yake magana akan sallama. An Abdullahi ibn Amr radiyallahu anhuma anna rajulan sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ayyul islam khair. Wani mutum ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda musulunci ne yafi alkhairi. Qala tut'imu at'am, ka ciyar da abinci, wa taqra'u salam ala man arafta wa man lam ta'rif, ka yi sallama ga wanda ka sani da wanda ma baka sani ba. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Qala Abu Huraira, Abu Huraira ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tadkhulul jannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabbu, afala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum, afshu salama bainakum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za ku shiga aljanna ba sai kun yi imani, ba za ku yi imani ba sai kun so junanku. Afala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum, bana nuna muku abin da idan kuka aikata shi za ku so junanku ba. Afshu salama bainakum, ku yaɗa sallama tsakaninku. Rawahu Abu Dawud, Abu Dawud ya rawaito shi. Wannan babi yana magana akan sallama. Sallama ita ce gaisuwa ta musulunci. Ita ce gaisuwar da Allah subhanahu wata'ala ya umarci muminai su yi wa junansu yayin da suka shigo inda jama'a suke, to sai musu sallama. Idza dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba. Idan kuka shiga gidaddaji ku yi wa junanku sallama. Wannan gaisuwa ce daga Allah mai albarka kuma mai kyau. Sana ita sallama ita ce gaisuwar annabawa da Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labari da ita suke gaishe da junansu assalam. Ce idh dakhalu alaihi faqalu salama qala salamun qaumun munkarun. Inda mala'iku suka je wajen Annabi Ibrahim suka shiga gidansa suka yi masa sallama, shi ma ya ansa musu da sallama, suka ce sallimu alayka salaman, suka ce wa salamun alaikum. Ita ce gaisuwar aljanna, tahiyyatun fiha salam. Ita ce gaisuwar mala'iku ga 'yan aljanna lokacin da suke shiga aljanna. Wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab, salamun alaikum bima sabartum wa ni'ma uqbad dar. Ce alladhina tawaffahumul mala'ikatu tayyibina yaquluna salamun alaikum udkhulul jannata bima kuntum ta'malun. Wa qala lahum khazanatuha salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin. Tace gaisuwar da Allah zai yi wa abin 'yan aljanna, salamun qaulan rabbir rahim. Aljanna, 'yan aljanna ba abin da suke ji sai sallama, la yasma'una fiha lagwan illa qilan salama. Saboda banda sallama babu abin da suke yi wa junansu yayin da suka haɗu da juna. Saboda ita ce gaisuwa da Allah subhanahu wata'ala ya zaɓa wa musulmi tun lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya halicci Annabi Adam alaihi salam. Kuma ita ce gaisuwar da mala'iku suke wa 'yan Adam tun a nan duniya ma, kamar yadda ya zo cikin Sahihul Bukhari, hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha take, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ita, ya Aish, hadha Jibrilu yaqra'uki salam. Ce ya Aisha, ga Jibrilu nan yana gaishe ki, yana miki sallama. Ta ce wa alaihi salam wa rahmatullahi wa barakatuh, tara ma la nara. Ta ce ta yi ansa masa sallamarsa, ta ce ya manzo Allah, kana ganin abin da ba ma gani. Haka in mala'iku suka zo karɓar ran mutum, shi ma da sallama, mumini da sallama suke zuwa masa, don ya san cewa da aminci suka zo masa, Ba da azaba ba. Tahiyyat shi yasa wasu daga cikin magabata suka fassara tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salam. Albara ibn Azib, kamar yadda ya zo cikin musannaf na Ibn Abi Shayba, yana cewa yawma yalqawnahu ay yawma yalqawna malakal maut, ranar da mu'mine za su haɗu da mala'ikan mutuwa, to lokacin sallama za su yi musu. Yake cewa laisa min mu'minin yuqbadu ruhuhu illa sallama alaihi malak. Babu mu'minin da za a zo karɓar mala'ika zai zo karɓar ransa sai ya masa sallama. Haka nan in suka zo shiga aljanna, haka nan a cikin aljanna khalidina fiha bi idni rabbihim tahiyyatuhum fiha salam. Saboda kaga sallama ita ce gaisuwa da Allah subhanahu wataala ya zaɓa wa musulmi, ya zaɓa muminai. Bukhari da Muslim sun fitar da hadisi daga Abu Huraira daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa khalaqa Allahu azza wa jalla Adama ala suratihi tuluhu 60 dhira'an falamma khalaqahu qala idhhab fasallim ala ulaika nafarin min almala'ikati julus fastami' ma yuhayyunaka fa innaha tahiyyatuka wa tahiyyatu dhurriyyatik فقال السلام عليكم فقالوا السلام عليك ورحمة الله فزادوا ورحمة الله هو رحمة الله. Abu Huraira yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa lokacin da Allah ya halicci Annabi Adam, ya halicce shi bisa surarsa, wato tsawonsa zira'i 60, wato ya halicce shi ala suratihi allati kana alaiha, ba kamar sauran 'yan adam da ake halittar su suna kankana ba su riƙa girma su riƙa girma har su zama manya. Shi tun farko daman haka Allah ya yi shi tsawonsa shine ala suratihi, kan yadda yake ɗin nan alama kana huwa alai, ba girma ya riƙa yi kaɗan kaɗan ba. Tsawonsa zira'i 60, tsawonsa zira'i 60. To bayan Allah subhanahu wataala ya gama halittarsa, sai ya ce da shi ka tafi wajen waɗancan, ya nuna masa mala'iku da suke zazzaune, ya ce ka je ka yi musu ka gaishe su, duk abin da suka ansa maka da shi to shine gaisuwarka kai da zurriyarka. Saboda yana zuwa Allah ya kinsa masa ya ce da su assalamu alaikum, su kuma suka ansa masa assalamu alaika wa rahmatullah, suka ƙara masa wa rahmatullah. Allah ce to wannan ita ce gaisuwarka kai da zurriyarka. Saboda tun farkon halitta Allah subhanahu wata'ala ya nuna wa Annabi Adam alaihi salam wannan ita ce gaisuwarsa, kuma ita ce gaisuwar zurriyarsa cikin mu'minai da suka yi imani. Assalam tana nufin aminci, tana nufin aminci, tana irin kwanciyar hankali da zaman lafiya. Wannan shine kalmar abin da assalam take faɗa, take nufi. Da Allah ce wa idza huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Ce idan aka gaishe ku da wata gaisuwa ku yi ku mayar da kwatankwacinta, ku mayar da wacce ta fita ku kwatankwacinta. Anan tahiyya ake magana bi ma'ana al-ausa. Anan ana magana ne kan gaisuwa kawai, ba wai sallama kadai ba. Sallama ita ce afdalut tahiyyat, an gane? Amma anan ba wai ana nufin kawai sallama ba. Duk wani abin da mutane suke gaishe da junansu ya shiga cikin wa idza hayyitum bi tahiyyatin, ba wai sai sallama kadai ba. Idan ya zo ce maka barka da asuba, to ka mayar masa da kwatankwacin abin da ya gaya maka ko ka ƙara masa. An gane? Gaisuwa ya maka, wannan gaisuwa ce ko ba gaisuwa ba? In ya ce maka ina kwana, ina gajiya, lafiya lau, wannan gaisuwa ce. To wannan duk ta shiga fa idza huyyitum bi tahiyyatin fa hayyu bi ahsana minha aw rudduha. Haka ba laifi ba ne mutane su yi gaisuwa da yaran su da abin da suka saba gaishe gaishe. Kowace al'umma tana da abin da ta saba gaishe gaishe da ita, amma dai mafificin gaisuwa ita ce assalamu alaikum. Ita haka kawai zaka tashi ba, wancan zaka samu zumunci da kusanci, kuma sannan zaka sanya wa wanda ka yi wa ita nutsuwa. Amma ita sallama bayan wannan zaka samu lada, kamar yadda zamu gani a hadisin da zamu karanta gaba, ladan da mai sallama zai samu yayin da ya sallama, da bambance-bambancen sallama din. To amma idan wani ya gaishe ka da wata gaisuwar da ba sallama ba, kaka ce ba zan ansa ba. Da kuma ce in ka ya zo ya ce barkan ku dai, ce kai ku manta da shi, sai ka ce arna ka samu, ba za ka ansa ba. Ba kuskure ne. Yawwa, kai ma sai ka mai masa kwatan ko ka mai masa wacce ta fita shi, kai ka ce assalamu alaikum. Amma alal aqalla Ya ɗora maka nauyin kai ma ka ce masa barka da, tunda an ce farudduha, to haka gaisuwa yayi, to dole kai mai masa, dole ka mai masa. Wannan zai yana ta tasiri wajen gaisuwar waɗanda ba musulmi ba. Wajen waɗanda ba musulmi ba za ka fara musu da sallama ba. To ya halatta ka fara musu da wani abin da ba assalamu alaikum ba. Ka gan shi ka ce masa good morning, good evening. Har ne amma watakila sama da kai yake a gurin aiki, shugabanka ne abin. Sau haka ba za ka gan shi ba, ka jira shi zai fara gaya maka ko? Sau haka ba haramun ba ne ka fara ce masa good morning. Amma a ciki za mu ga kalma ce wacce take kunshe da kyakkyawar ma'ana. Ta kunshe tafi ka ce hi. Hi kaga ba ta da in ka ce good evening, good morning, kaga kayi wata kyakkyawar kalma, kana masa kyakkyawan fata. To amma saboda lalacewa kwakwalen dan adam, wannan ma sai ake so a batta, a koma wani abu can da ba shi da wata ma'ana, sai hayaniya kawai, sai muka'an wa tasdiya. Sauraka ba laifi dan mutum ya yi maka wannan ka ansa masa. Hadisai sun zo da yawa na falalar gaisuwa. Daga ciki akwai wannan hadisi na Abdullahi ibn Amr da muka ji cewa wani mutum ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ayyul islami khair, wani musulunci ne yafi? Sai ce da shi tut'imu at'ama wa taqra'u as-salama ala man arafta wa man lam ta'rif. Ka ciyar da abinci, wato ka bayar da ka ba mu wanda yake buƙata, ka bashi abin da zai ci, ka yi sallama ga wanda ka sani da wanda ma baka sani ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya cikin islamul khair. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da sallama da ifsha'us salam, saboda yana daga cikin haƙoƙi na musulmi na ƴan uwantaka. Domin yana daga cikin hikimar sallama na farko akwai sanya aman a cikin zukata. Duk mutumin da ka haɗu da shi kai mai sallama, inda yana cikin fargaba da tsoro to zai nutsu. Ko motsi ka ji ana shigowa gidanka, in ka ji an yi sallama to zaka hankalinka zai kwanta. Amma kai ta jin sukurniya, ka ce waye waye, ka ji shiru can ka ji, to hankalinka zai tashi. Amma da ka ji motsi ka ce waye, sai ce assalamu alaikum, to hankalinka zai kwanta. To akwai aman a cikinta, akwai ta sawa mutane nutsuwa. Za mu zo wajen maganar wanda ba musulmi ba ya yi maka sallama, ka mayar masa, ka mayar masa da sallama da ya maka. Za mu yi maganar wannan ya yake. To yana daga cikin hikimar, yana daga cikin hikimar sanya ƙauna da soyayya a cikin mutane, kamar yadda zai zo a cikin hadisin Abu Huraira. Afala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum afshu salama bainakum. Ku yawaita yin sallama tsakaninku, wannan zai ƙara muku danƙon ƙaunar juna da soyayya. Yana daga cikin hikimar sallama kawar da girman kai da juna isa. Yayin da aka ce kowa zai yi wa kowa sallama, saboda duk wanda ya zo ya samu wasu a zazzaune, ko zai shiga wajen wasu ofis ko gida ko ma'aikata, zai shiga akwai mutum a ciki, to zai masa sallama ba tare da duban cewa shine sama ba, ko shine sama, ko shine ƙasa, ko shine waye, da mai kuɗi da mara kuɗi, da mai iko da mara iko, duk ɗaya ne a nan. Haƙoƙi ne guda, duk suna sun daidaita a haƙoƙi. Saboda idan talaka na zaune, mai kuɗi ya zo wucewa, shi zai masa sallama. Bai ce shi yana da wadata ba, ko babba ya zo wucewa, ƙarami yana zaune, shi zai masa sallama. Haka duk wanda yake zaune shi ake wa sallama, na tsaye yake masa, mai tafiya yake wa na zaune ko na tsaye, haka dai kamar yadda zai zo a cikin bayanan da za mu yi. To kaga nan akwai kawar da girman kai da nuna isa. Idan muka duba lokacin da Allah subhanahu wataala ya yi maganar gaisuwa, idza huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsani minha aw rudduha inna Allaha kana ala kulli shay'in hasiba. Ayar da ta zo gaba, Allahu la ilaha illa huwa la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la rayba fihi. Kaga sai Ubangiji subhanahu wataala ya nuna cewa duk gaba ɗayan ku, da mai wadatar da marar wadatar, da mai mulkin da marar mulkin, da babba da yaro da ƙarami, da kowa da kowa, ya jima'annakum ila yawmil qiyamah, don zai hada ku gaba ɗaya, za ku je gaba gare shi, ba wani bambanci tsakanin wannan da wannan. To saboda tun da gaba ɗaya a gaban Allah ranar gobe kiyama zai tattaro ku gaba ɗaya wa kowa hisabi, to nan ma kamata ku fahimci cewa kowa yana da haƙƙi akan ɗan uwansa. Haka akwai hikima wajen kawo wannan aya bayan wannan aya ta gaisuwa kai tsaye, akwai munasaba tsakaninsu.
Saboda haka wannan babin, kamar yadda za mu gani, zai mana magana akan wannan insha Allah a karatu na gaba za mu ci gaba. Na daidai, Allah ba mu lada. Abinda muka yi na kuskure, Ubangiji ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.